Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyon insha Allah a yau za mu nuna muku yadda za ku siyi gas fee na TON da kanku. Kamar dai yadda aka sani, yawancin mining idan suka tashi fashewa ana buƙatar a ce sai ka siyi gas fee. To mutane da yawa suna shiga ruɗani ko kuma suna shan wahala wajen neman gas fee, domin wasu ba su san ya za su siya da kansu ba sai sun saya a wajen 'yan bumburutu. Wanda kuma siya wajen 'yan bumburutu, musamman idan baka san wanda aka siya wajensa ba, yana da haɗari, kasancewar za a iya yaudarar ka da dai sauransu. To a yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku siyi gas fee da kanku, wato na TON. Kusan dukkan mining da take fashewa ana iya cewa sai an yi amfani da wato gas fee na TON. Hakan yana nuna cewa wannan mine ɗin an yi shi ne akan blockchain na TON. Da haka dole sai ka nemi gas fee na TON. Saboda haka a cikin wannan bidiyon idan kuka tsaya kuka kalla tun daga farko har ƙarshe, za mu nuna muku yadda za ku siyi TON da kanku ba tare da kun je kun saya a wajen wani ba. Da haka yanzu da farko za mu fara. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like, ka yi sharing domin wasu masu amfana. Za mu yi amfani da exchanger na Bybit ne, wato za mu yi amfani da Bybit wanda ita ce kusan kowa yana amfani da ita, musamman masu bibiyar mu a wannan channel ɗin, kasancewar mun kawo bidiyon tun daga yadda ake buɗe ta, ake verify ɗinta, ake sayan dala a cikinta, ake sayar da dala da ma sauran wasu abubuwan da ake da ita. Saboda haka da ita za mu yi. Yanzu da farko za ku fara buɗe Bybit ɗinku. Bayan kun buɗe Bybit ɗinku kamar haka, sai ku jira ta gama buɗewa kamar yadda kuke gani. To bayan ta gama buɗewa, sai ku tabbatar da kuna da dala a cikinta, wato USDT. Idan ba ku da ita, sai ku je ku yi P2P ku saya. Mun yi bidiyo na yadda ake saya, da haka ku iya duba ƙasan bidiyon na description domin wanda ba su iya sayan ba su yi gasa saya. To bayan ka tabbatar ka siyi dala a cikin wato Bybit ɗinka kamar yadda dai muka nuna, idan kuma already kana da ita to shikenan. Idan ma wani za ka sa ya turo maka, duka dai ba matsala. Idan kuma da kanka za ka yi, to dukkanin ma dai ba matsala. To yanzu abin da aka yi da farko, sai ka shiga nan ɓangaren wato asset ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Bacin ka shiga asset, to zai buɗe maka kamar yadda kake gani. To dole da farko, misali yanzu bari mu buɗe dalar da muke da ita. Idan muka buɗe muna da 38. To kafin ka sai abu a cikin irin wannan exchange, to dole sai ya kasance yana wato trade. Sai dole dalar taka tana trade. Asali idan ka saya a funding take tsayawa. To ko in aka turo maka a wani lokaci a funding take tsayawa. To ba za ta baka damar ka siya abu ba, dole sai ka dawo da ita wannan trade ɗin nan, sai ka dawo da shi nan domin shi ne za ka yi trade, wato ka saya kenan. Da haka ta yaya za ka yi ka dawo da shi? Da farko za ka shigo nan da aka rubuta transfer, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna za ta kawo ka nan wurin. To sai ka duba a nan. Kun ga a funding yake kuɗin naka, gashi nan shine yana funding. To sai ka dawo da shi, sai ka yi haka. Sai ka dawo da shi wato wannan ɗin nan. Wato yana funding kamar haka. Kamar yadda kake gani yana cikin wato funding, za ka mayar da shi wato trading ɗin nan. Dole sai ya kasance yana cikin trade, wato sannan za ka samu damar da aka yi trade da shi. Saboda haka yanzu za mu dawo da shi daga funding ya dawo trade. Da haka yanzu da farko za ka bar shi a haka. Idan ka tarar da shi a haka ne, wato trading a sama, to ka dawo da trading ɗin ya zama shine a ƙasa. So saboda trade account kake so ya shigo. So sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, to nan za ka ga max, to guda nawa kake so ya dawo da shi trading ɗin. To muna so mu dawo mu sa guda biyar ne, wato dala 5 muke so mu dawo da ita domin da ita za mu siyi wannan gas fee ɗin. So sai mu danna confirm kamar haka. Bayan mun danna confirm, to daga nan shikenan, idan ta ɗan gama wannan loading ɗin shikenan, wato kuɗin ya dawo trade, wato kun ga gashi ya dawo 4.999 USD, wato haka ya dawo kenan. So yanzu bayan mun gama dawo da shi, sai yanda za mu sayi wato TON. Saboda haka yanda za mu sayi TON, za mu shiga nan ne mu duba inda aka rubuta spot, okay, spot, sai mu danna wurin kamar haka. Bacin mun danna, to sai kawo mu nan shafin da muke gani. To sai mu zo nan inda aka rubuta TRX nan, sai mu danna. Amma ƙila ba TRX za ku ga a nan ba, sunan wani coin ne. Kasancewar mun yi amfani da TRX a baya shi yasa ya kai mu haka. Da haka to yanzu idan kuka tashi sai ku zo nan wurin, sai ku yi searching ku rubuta TON. Idan kuka rubuta TON sai ku yi search. Bayan kun yi search za ku ga TON ya fito. To sai ku zaɓi wannan TON/USDT wanda yake ƙarƙashin spot ɗin nan. To sai ku danna kansa kamar haka. Bayan kun danna kansa, to kun zaɓi wato TON. Sai ku duba daga nan me kuke so ku yi. Akwai buy, akwai sell. Kun ga yanzu akan sell yake, sayarwa kenan. Saboda haka buy za mu yi, saya za mu yi, sai mu dawo da shi buy kamar haka. Sannan sai mu zo nan inda aka rubuta limit ɗin nan, sai mu danna, sai mu zaɓi market domin muna so mu saya a price ɗin da yake a na kasuwa. Da haka to yanzu na nawa muke so mu saya? Muna so mu sayi na wannan duka adadin dala 5 ɗin tamu. Da haka yanzu sai mu yi haka, sai mu ja nan, mu ja nan, mu ja nan, mu ja nan. Mu kawo shi har nan wurin.
Ga adadin abin da za a bamu. Idan muka siyi TON na $5, gashi nan za a bamu 0.77. Mun ƙure kuɗin namu kenan gabaki ɗaya. Saboda haka yanzu me sai mu danna nan da aka rubuta buy TON, gashi kamar haka, sai mu danna. Bayan mun danna, zai kawo mu nan, mun amince da sauransu, sai mu danna buy TON. To za ta ga ya sa mana gashi nan successful, wato mun siyi TON. Saboda haka yanzu mun gama siyan TON na kimanin $5. Sai mu duba mu ga ta ina za mu ga wannan TON ɗin da muka siya. To sai ku dawo asset ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan kun dawo asset ɗin nan, sai ku zo, ko kuma ko da ba asset ba, idan kuka shiga, idan za ku tura shi, ko kuma idan kuka shiga funding, tunda zai tsaya, ok, zai tsaya funding ne. To idan kuka, ok, sorry, ba funding ba, nan wato on trade ɗin nan zai tsaya a nan ne. To sai ku zo nan, za ku ga wato TON ɗinku. Idan kuka duba, gashi nan muna da TON na kimanin, gashi nan adadin wannan abin da muke da shi, gashi nan na kimanin dala da ke kun san dama zai na sauka, za ka iya sayan sa a price kuma ka ga yanda in sayar da shi za ka yi ya sauka. To yanzu da ke yana sauka ne, kun ga 0.77 muka saya amma ya koma 0.76. Sannan kuma ga adadin dalar da ya dawo a pound, a wato trading account kenan. Saboda haka yanzu idan za ka tura shi, muna so za mu tura shi cikin wato TON ɗinmu, Tonkeeper ɗinmu, saboda kun san yawanci daga Tonkeeper ake in wasu mining ɗin daga Tonkeeper suke ba da dama ayi connecting, wanda a nan za ka sa wato gas fee ɗin naka shi na TON ɗin kenan. Saboda haka yanzu yana cikin nan. Shi wannan wurin ba zai turu ba, kawai amfaninsa sai dai ka saya kuɗinka yana cikin trading account ɗin nan, Unified Trading Account, sannan sai za ka saya abu da shi kenan. Idan kuma za ka tura zuwa wani wajen, dole sai ya dawo funding account. Saboda haka yanzu muna so TON ɗin ya koma funding account. To sai mu shiga, saboda muna so mu tura shi cikin Tonkeeper, sai mu shiga transfer kamar haka. Bayan mun shiga transfer, sai mu zo nan, kun ga a wannan yake, to sai mu dawo da shi sama haka kenan. Kun ga zai dawo daga on Unified Trading Account zuwa funding account. To sai mu zo nan, ai ba USDT ne da mu ba, TON ne da mu, sai mu taɓa kansa kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu zo mu zaɓi TON ɗin, gashi nan. Bayan mun zaɓi TON, sai mu zo mu zaɓi maximum ɗin nan, mu sa duka muke so mu turo shi, 0.0777, gashi nan, 769 waye, gashi nan. To sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirm kamar yadda kuke gani, idan ta ɗan gama wannan ɗan loading ɗin, to shikenan, yanzu TON ɗinmu ya dawo cikin funding account. Saboda haka idan muka danna muka yi searching TON, idan ba mu gan shi a nan ba ma, to za mu iya wato ganin sa, gashi nan ma, gashi nan TON ɗin ya zo. Muna da TON na wato 0.76 TON kenan muke da shi. Da haka yanzu me ya rage? Sai mu tura shi cikin wato wallet ɗinmu na Tonkeeper, musamman idan muna so za mu yi amfani da shi ne. Yanzu mun nuna muku yadda za ku siyi TON, gas fee na TON kenan. To yanzu sai yanda za ku tura shi daga cikin exchanger ku zuwa cikin wallet ɗin da aka ce ku tura domin ku yi amfani da gas fee ɗin. Idan ta kama ku yi amfani da shi kenan. Idan kuma sayar da shi za ku yi misali, to daga nan inda kuka siya shi za ku iya tura shi zuwa cikin wato wallet ɗinku kamar Tonkeeper. Daga nan kuma duk wanda zai siya sai ya ba ku address na Tonkeeper ku, sai ku zo ku sayar masa, kuna samun riba. To haka dai yi TON, haka ake sayan TON kenan. Da haka yanzu za mu fita daga nan saboda mun sayi daga exchanger, za mu shiga cikin wato Tonkeeper kamar yadda kuke gani domin mu kwafo address ɗin da muke so mu kwafo domin mu turo da wato TON ɗinmu. Bayan ka shiga cikin Tonkeeper ka kamar yadda kake gani haka, to yanzu da farko za ka iya shiga ta nan wurin wato TON ɗin nan. Idan ka shiga, sai ka danna receive. Idan tura za ka yi, za ka danna send. Idan karɓa za ka yi, za ka danna receive, turo ma kenan. Sai ka danna receive kamar haka. Bayan ka danna, za ta baka address kamar yadda kake gani, to sai ka yi copy ɗinsa. Ka yi copy link address ɗin. Yanzu sai mu dawo cikin exchanger mu na wato Bybit. Bayan mun dawo, ko da ace ka dawo kana home ɗin nan, to za ka danna asset ɗin nan ne, sannan sai ka shiga withdraw. Tunda so kake ka tura, sai ka danna withdraw kamar haka. Bayan ka danna withdraw, sai ka ɗan jira kaɗan ta ɗan gama, wato ta gama buɗewa. Bayan ya gama buɗewa normal, kun ga ya samu network error. To idan babu network ne sosai, saboda haka za mu ɗan ƙara refresh domin mu samu damar da za mu shige shi lafiya lau. Yawwa, yanzu gashi ya buɗe. Bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, to a nan za ku ga iya abubuwan da kuke da su. Wataƙila wani lokaci idan baka ga TON ɗin a nan ba, ko coin ɗin da kake da shi, to sai ka yi search a nan wurin. Ka yi searching a nan wurin. To mu da ke already gashi ya fito, sai mu danna TON. Idan muka danna TON, daga nan zai kawo mu nan wurin da muke gani. To a nan sai mu sa wato address ɗin. Wannan address ɗin da muka kwafo. Gashi nan dama mun kwafo shi, mun yi pasting ɗinsa. Sannan nan wurin sai mu zaɓi nan tag memo ɗin nan optional ne. To amma wannan wata exchange za ta ce akwai memo. Wani abu ne daga ƙasan da gan shi memo, sai ka kwafo shi, sai ka zo ka sa shi a nan wurin.
Sai ka sa shi a nan wurin. Misali, za ka gan shi rubutu ne ko lambobi haka, to sai dai sai ka sa. Idan kuma babu shi, to kawai ba sai ka sa ba. Nan kuma sai ka sa adadin ton ɗin da kake so ka tura zuwa can cikin wallet ɗin naka. To mu duka muke so mu tura. Gashi nan mun sa max, mun danna dukansu gabaki ɗaya. So wannan tunda babu shi, bari mu goge shi. Yauwa. To daga nan bayan ka sa adadin da kake so ka tura, sai ka zo nan. Amma kun ga yanda suka ce za su yi charges na gas fee, za su yi charging na withdrawal fee 0.1. Muna da 0.7, kun ga kenan za su tura mana 0.75 maybe. To sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirm kamar yadda kuke gani, zai kawo mu nan wurin kamar yadda kuke gani. To sai mu danna confirm dai again. Bayan mun danna confirm, kamar yadda kuka sani, in za ka tura abu a cikin exchanger, akwai authentication, akwai kuma security code da za su tura maka daga email ɗinka. Duka dai sai ka zo ka sa wannan wurin. Already an riga da an san wannan wurin. Saboda haka bari mu sa. Yauwa, bayan ka sa code ɗin naka, wato ka kwafo na Gmail ɗinka, sannan ka kwafo na authentication ɗinka, sai ka sa haka kamar haka, ka danna confirm. To daga nan zai sa ma withdrawal application submitting. To sai ka danna view withdrawal in ka ga dama domin ka gani. Yana ga nan withdrawal in progress. To sai ka buɗe shi kamar haka. To wato yana kan hanya kenan. Za ka tura ton wannan adadin da ka sa. Kun ga dama mun ce muku za su ɗauki wani abin 0.00 0.66. Gashi nan za su yi gas fee, za su yi fee na wannan kenan. Saboda haka yanzu nan da lokaci kaɗan za mu ga ya shigo cikin wato wannan ɗinmu, wallet ɗinmu. Saboda haka mun riga da mun turo shi. Yauwa, gashi daga nan ya sa mana sent. Gashi nan alamun ya tafi kenan. Don haka yanzu idan muka dawo da baya, muka shiga cikin exchanger mu, ko in ce muka shiga cikin wallet ɗinmu na Tonkeeper, to muka ƙara fita daga cikinta muka duba, za mu ga adadin ton ɗin da muke da shi. Gashi nan wanda gashi yanzu yanzu. Ok, wannan ba shi bane, wanda na turo ne daga baya. To idan muka yi dai refresh, za mu ga ya shigo cikin wato wannan wallet ɗin. Yauwa, gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan 0.66 ton. Gashi nan ƙarfe 7:58. Amma gashi nan idan kun duba, gashi nan ton ɗinmu ya shigo. Yanzu idan muka dawo, za mu kun ga da nan dala 4 ne, amma yanzu gashi ya dawo wannan adadin. Saboda haka wannan shine yanda za ku tura ton ɗinku daga, ok, yanda za ku siyi ton kuma ku turo shi cikin wallet ɗinku. Sannan kuma idan ta kama ku tura wani, shi ma ku tura. Inda ake turawar kun ga gashi nan receive, ok, send, haka ake. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Wanda ba su san ya za su yi dala ba, akwai link ɗin a ƙasan bidiyon nan, sai a duba a je akwai yanda ake siya. Allah ba mu sa'a, na gode.